Kuma malami in ya fara karatu, tun daga ran da ya fara har ya mutu fa yana neman ilimi ne, saboda malami bai taba jin wai ya gama neman ilimi ba. To don Allah, mutumin da ya shekara 10, shekara 20 a kan hanyar aljanna, kai yau ka shigo, wani kuma ma gobe ne yake tunanin zai shigo, wani ma bayi tunanin zai shigo, kana tsammani ɗaya kuke a addini? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa innal mala'ikata la tada'u ajnihataha ridan bi talibil ilm. Ya ce mala'iku da kansu saboda girmama malamai suna shimfiɗa fuka-fukansu don su nuna yarda da abin da malamai suke yi, ko ɗalibai ma, ba ma malaman ba. Ɗalibin ilmi, ya ce ɗalibin ilimi, mala'iku suna shimfiɗa musu fuka-fukansu. Waɗansu malamai suka ce ma'anarsa shine girmamawa, ta yadda in malami ya zo wucewa za su rinka shimfiɗar da fuka-fukansu, kai dai malamin bai gansu ba, amma suna yin haka don girmamawa, don haka Allah ya sa su. Waɗansu malamai suka ce a'a, idan malami yana tafiya akan fuffuken mala'ika yake tafiya. Hadisin akan hakikansa kenan. Ko ma wanne ne daga ciki, gaskiya darajar malami ta kai yadda Allah zai sa mala'ika ya rinka yin hidima wa malami tun a nan duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ard. Duk malami da ka gan shi, to dukkan abin da ke cikin sama da ƙasa yana nema masa gafara. Kai sauran mutane, daga ɗalibi ya yi ƙasa, sai ka nemi gafara kafin Allah ya gafarta maka. Amma malami, duk wata halitta da take cikin ƙasa tana a madadin shi hidimar da yake ta yi wa addini, su kuma suna ce kurakuran malam Allah ka yafe masa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce hadda kifayen da suke cikin ruwa. Malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi kifaye saboda halittun da suke cikin ruwa sun fi yawa sama da halittun da suke duniya a zahiri, waɗanda suke kan tudu muke ganin su. To duk halittun da suke cikin ruwa da nau'ukansu suna nema wa malami gafara. Ai kifi, dabbar da take waje, ita ce za ta iya jin sautinka in kana karatu, ita ce za ta iya mai yiwuwa ta ɗan amfana da wani abu naka, amma kifin da yake cikin ruwa ina ya amfana? To ko shi a can ya san da zaman malam, ballantana tsuntsayen da suke sama ko dabbobin da suke yawo a nan ƙasa. To kai ɗan adam, kifi a can ya san da zaman malam yana nema masa gafara, kai kuma ka zo kana zagin malam ka ce za ka yi albarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake ci gaba da cewa falalar malami akan mutumin da ba malami ba a cikin al'umma ka fadlil qamari lailatal badri ala sa'ilil kawakib, kamar bambancin fifikon da ke tsakanin wata idan ana daren 15 da kuma sauran taurari ne. Idan wata ya fito ya cika da haskensa, kana hango hasken taurari ne? To haka ne bambancin su yake a cikin al'umma. Don haka ya al'umma, mu girmama malamanmu, girmama Allah ne. Mu darajanta malamanmu, darajanta addinin Allah ne. Yana ɗaya daga cikin aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a, kamar yadda Imamu Tahawi ya ce, shine girmama malamai. Ya ce ɗaya daga cikin aƙidar salaf shine malamai a ga girmansu, a ga darajarsu, saboda su kamar su ne taurarin cikin al'umma. Ibnul Qayyim a cikin Ilamul Muwaqqi'in da kuma Miftahu Daris Sa'ada ya ce ai malami a cikin al'umma ya fi muhimmanci a wurin al'umman in sun gane sama da muhimmancin iskar da suke shaƙa da ruwan shan da suke rayuwa da shi. Ya ce saboda yawan shan iskarka da yawan ruwan da kake sha, idan babu malami a cikinku bata za ka yi, shaiɗan ya ja ka je wuta. Amma ko ka rasa iska, ka rasa ruwa, idan akwai malami a wurin ya gaya maka, za ka yi kalmar shahada ka je aljanna. Haka ruwan da iskar ba su kai muhimmancin malami ba a cikin al'umma. Dukkan magabatanmu na alkhairi na addini mun samu cewa a cikin rayuwarsu akwai girmama malamai. Tun daga kan sahabbai haka muka koya, girmamawa ta cikin zuciya da girmamawa ta aiki a zahiri.
Wata rana aka zo sallar janaza, kamar yadda Al-Imamu Sha'abi yake cewa, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Zaid ibn Thabit shine ya jagoranci sallar janaza. Sai ya zo da alfadari a kai ya zo, ana gamawa sai ya zo zai hau, zai taka alfadarin zai hau. Sai sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ɗan baffansa, kuma ɗaya daga cikin Ahlul Baiti, Abdullahi ibn Abbas, sai ya zo ya kama masa matakin hawa kan wannan, sai shi ya tsuguna, sai ya riƙe masa akan ya zo ya taka kafarsa, shi kuma ya hau. Sai Abdullahi ibn Abbas, ai sai shi zai sai ce, "Yabna ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dan baffan manzan Allah, ka zo ka samu wani wanda shi baya da dangantaka ta kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce za ka riƙe masa abin da zai taka?" Sai Abdullahi ibn Abbas ya ce masa, "Inna hakaza nasna'u bil ulama." In ka ji sahabi ya ce "inna hakaza", to yana nufi a sunna haka take, mu aka koya mana mu rinƙa yi wa malamai. Sahabi ne fa, ka tuna da daraja da ilimin Abdullahi ibn Abbas, amma malam ya san darajar malam, to in ɗalibai ne ya suke yi? Ya tsuguna, ya duka, ya riƙe masa inda kafarsa za ta taka fa, ya ce, "Taka malam." Ya ce, "Haba kai, da darajar taka ka yi wannan, ina almajirai?" Ya ce, "Mu haka aka koya mana mu riƙa yi wa malamanmu." Wani girman kansa ba zai iya ɗaukan ruwa ya miƙa wa malami ba. Duk mutumin da kaga yana da irin wannan ƙasawa a zuciyarsa ta rashin jin darajar malami ko hasada wa malami, to wannan mutum akwai alamun inda ya tashi mai wa manzan Allah yana nan ma ba zai girmama shi ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wal ulama warathatul anbiya", waɗannan magadan annabawa ne. Wane ne namu annabin? Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce malamai su ne magadansa. Ka san kuma wannan malami ne. Yanzu sai Annabi ya zo ya kama nunka ya ce wannan magajina ne. In ya riga ya ce malamai, shikenan. Allah kuma ya bada shaida, ya ce waɗanda ya fi alaƙa ta zuciya da su su ne malamai. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Waɗanda Allah ya tabbatar da cewa da gaske suna son, suna tsoronsa, su ne malamai. Kai kuma malami shine abin wulaƙantawarka. Wannan akwai alamar in kai zamani da Annabi ma ba za ka girmama shi ba. Magabata na ƙwarai, girmama wanda suke wa malamai, wallahi in kana karanta irin wannan abin sai ya baka mamaki. A ce malami kamar wane shine ma da kansa yake wa wani malamin. Ga misalai da yawa akan Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad. Imamu Ahmad shine ƙaramin su a cikin waɗannan al'a'immatul arba'a, amma misalai a wurinsa akan wannan sun wuce shurin masaki. Al'imamu Malik fa, saboda girmama shi da almajiransa suke, idan yana cikin majalisi suna ƙoƙarin kwaikwayo irin yadda sahabbai suke yi ne a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan yana zaune akan kujera, kowa in yana zaune ba sa iya haɗa ido da shi, sai dai su sunkuya haka, irin yadda sahabbai suke a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa majalisin Imamu Malik yana ɗaya daga cikin majalis wanda ake ganin ladabi cikakke, saboda abin da ya koya a wurin malamin sa Rabi'a ibnu Abi Abdurrahman Farrukh. Don tun yana ɗan ƙarami mahaifiyarsa za ta ce ka je, yana ɗan shekara 6, ka je ka zauna a majalisin Rabi'a, amma ni kawai ladabi nake so ka je ka koyo, ba ilimi ba tukun. Saboda su lokacin suna koyon ladabi kafin ilimi. To shi yasa in ka girmama malami, kai ma sai malamai su, kai ma sai ɗalibai su girmama ka, sai kuma ka ci gaba da girmama sauran malaman.